Masu girma, manyan sarakuna, manyan hakimansa, da kuma musamman malamin malaman Hausa na Afirka, Farfesa Abdulkadir Ɗangambo. Masu girma sarakuna, gaskiya na yi muku laifi, kuma laifin da gangan. Ina godiya ta musamman ga mai girma Sarkin Hausawan Afirka da ya naɗa ni a jiya, yau kuma kamata in shigo cikin shiga sarauta tare da 'yan uwa. Amma kuma shawarar da muka ɗauko daga jami'a cewa yau ƙa'idan mu, ni yau ba sarki ba ne gaban sarki. Ni ba sarki ba ne gaban sarki. Don haka ya sa ya wakilta ni in yi wani jawabi, jawabin da ba son rai ciki, jawabin na haɓaka wannan harshe da dukkan wannan al'umma. Don haka kamata in fita irin fitar ɗalibai masu koyarwa. Sarakuna, 'yan uwana saurari, kuma a tabbatar da abin da sarki ƙoƙari ya tabbatar a harshen Hausa abu ne da ya kamata mu taru gaba ɗaya ba shi goyon baya. Allah ya taimake mu. A gabanin in gabatar da, sarki ya bani wajen wata ɗaya na in rubuta wannan takardar, kasancewa shi kansa mailimanci a cikin wannan filin. Ya bani lokaci wadatacce, kuma ya ce ga abin da yake son in yi rubutu a kai. Kuma a matsayinsa na masani bai ƙayyade min abin da zan faɗa ba. Na ji daɗi ƙwarai da ya tunkare ni ta waya ce ga abin da yake son a bayani kan sarauta. Ya kama baki sai shiru irin maganar sarakai, bai ce kai kaza, ga abin da nake so kai bayani akan sarauta. Kaga wannan na nuna mana cewa muhimmanci da shugabanci Allah ya ba mutum shi zai ba shi fasaha da hikima fiye da ake zato. Sarki, Allah ya saka da alheri. Na yi wannan takardar taken "Sarauta a tsarin ikon ƙasar Hausa, yadda take da yadda ake samar da ita." Takardar tana ɗan yawa kaɗan, amma saboda yawa zan taƙaita duk abin da ke take a kansa. Na ɗaya, na yi gabatarwa a cikinta. Wane ne sarki? Mece ce sarauta? Farkon abin zan ce gabanin fara wannan bayani shine, ina roƙon 'yan uwa a saurare ni da kunnen gyara, domin an sa in taɓa babban al'amari. Na tuna da malamin malaman waƙa, ma'ana Aqilu Aliyu, Allah ya gafarta masa. An sa shi takarar gasar waƙa ta noma a Argungu. Da ya tunkari mawaƙa 'yan uwansa, gogaggi sha'irai fitattu, sai gabansa ya faɗi, kamar da gaba na faɗi, na duba gaba ɗaya na ga masana da 'yan jarida, hankali ya tashi. Don haka abin da ke buƙata gare ku, ba sai na duba bayana ba, domin Farfesa Abdulkadir Ɗan Gambo ba malami na ba ne, malamin malamai na ne. Ni jika nake gare shi a karatu. Don haka in na yi kure shi ba zai sa baki ba, sai dai 'ya'yansa. To, Aqilu Aliyu ke cewa jama'a taro ku saurara. In na yi da kyau ku ce ƙara. In na yi kure ku ce gyara. Tilas ga mutum ya san mara ba zai cika har ya batse. Don haka na fara da cewa ita sarauta da muke son mu yi bayani, gabanin mu fara bayaninta, na so in bayanin warware taken bincike. Binciken namu akwai sarki, akwai sarauta, akwai iko. To menene iko? Wa ke iko? Wa ke sarauta? Shine makasudin abin da wannan takardar ƙunsa. Ma'ana, tana tuna mutane cewa duk wanda aka ba mulki, aka ba shi iko, ya san cewa baya iya wadatar da kowa, bayaninsa kowa ya gamsu. Kuma ba zai rasa samun masu adawa ba, ba zai samun masu zanga-zanga ba, hatta ma da cikin ɗiyan sarauta ma ba ko ba sarkin. Don haka malamin kiɗa da nan ke cewa, yau mai ashararu ya kaɗe duniya ta yi mai fashi.
Babu zama gare zaman fitina ya tayas. Ya san ba a kwarjini ga mutanen Hausa, ko wacce yana iyawa ga hili nan sai ya ƙetare gida ne baban kwana. Gwamnan Shamaki na Malam Toron Giwa, baban Dole ba a kan malam kuma. Don haka, na yi wa dubara a wannan bincike dubara, na ɗora shi akan aikin magabata. Wanda na yi masa a wani buɗe ƙofar bincike da cewa Hausawa su ke da ƙasarsu, Hausawa ke sarautar ƙasar Hausa. Mai musun wannan kuma ya tambayi makaɗin Rambaɗa, ya ce in an so har in ba a so ba, mai abu dai shi adda abi ne. In an so har in ba a so ba, mai abu dai shi adda abi ne. Ina son in gaya wannan taron cewa gabanin gabatar wannan takarda, akwai ayyuka da aka yi na sarauta ƙasar Hausa sun kai aiki 100. Don haka ni abin zan yi ban kai in soke su ba, sun kai ayyuka 100. MD Smith kawai ya rubuta Government in Zazzau, Affairs of Daura, Government in Sokoto, Sutu Katsina, Government in Maradi, Maradi na ɗan Baskori. Bincike ne da ya sha wajen shekara 20 yana yi. Na dama a shekarar 1977 ya yi bincike akan daular Zamfara, bunƙasa da rushewarta. Mahadi Adamu a shekarar 1968 ya yi bayani akan bunƙasa Yawuri da sarautunta. Yusuf Bala Usman ya yi bincike akan sabuwar daular Katsina. Bello Alƙali a 1968 shi ma ya bayani akan yaƙe-yaƙen Kebbi mai suna Hausa Community in Crisis, Kebbi in the 19th Century. ‘Yan uwa, waɗannan ayyukan da aka yi akan Hausa suka ba ni damar in ci gaba in ce ina ne ƙasar Hausa. Na ɗai, Hausawa baƙaƙen fata ne. Baƙaƙen fata tarihin duniya sun fi yawa a Afirka. A Afirka ma sun fi yawa a West Africa. A cikin West Africa ma sun fi yawa a Najeriya, a Ghana, da Togo, da Burkina, da Benin, har zuwa ka Central African Republic. Don haka zama idan Bahaushe asali ya ga Bahaushe a san Bahaushe, to sai ya binciki wane ne baƙar fata cikinsu, ina suka fi yawa. Daga nan tarihi mai ci gaba da gano wane ne Bahaushe. Ni ba ni saɓani akan tarihin Bayajidda, amma ina son a san cewa asalin sarautar Hausa a Daura ana danganta tsohon tarihi gare shi. Kuma tarihin Bayajidda ya yi karo da hushin masana tarihi wurare dama. Don haka abubuwan da ke ci dai na yi ƙoƙarin in rufe shi a nan. A ƙa'idar ƙasar Hausa, ita ce ƙasa da Hausawa ke mulki, sun gaji kaka da kakanni. To idan suna mulkin wannan ƙasar Hausa, su ita ƙasar Hausa, idan wani ya zo ya karɓa mulki gare su ya mallake su, ba Bahaushe ba ne, har yanzu ƙasar Hausa ake kiranta. Ana ta Daular Kebbi. Har gobe tana take in sarkin Kebbi ya taso. Taken kina shi ne, Kebbi ta ci Hausa da me ta ci Hausa? Da ƙarfi da yaji. Abin da ke cikin da Hausa, duk wani garin da ba Hausawa ke da yawa amma ba su ke mulkin wurin. To wane ne Bahaushe? Bahaushe shi ne mai bugun gaban cewa Bahaushe. Mahaifinsa Bahaushe. Mahaifin mahaifinsa Bahaushe. Amma Mahadi Adamu ya ce a tsaya ga kaka ɗaya ya isa. Shi ne Bahaushe ne, mahaifinsa Bahaushe ne, mahaifin mahaifinsa Bahaushe ne, a tsaya wuri yayi. A sami yana tinƙaho da harshen Hausa, baya da al'ada sai al'adar Bahaushe, baya da harshe sai harshen Hausa. Kuma cikin wannan harshen Hausa a samu yana da da'ira ina ne karin harshen sai fito. Bakatsine ne, ko Bakano ne, ko Bazazzagi ne, ko Bakabe ne. Hausa suka ce idan an same shi da tsagar gado, to an yi warkam shiga rijiyar dawo, an gama kenan. Daga tsaga za a gane shi waye, ko bai magana. Bahaushe yana amfani da kalmar sarauta, amma kalmar sarauta ta zama Bahaushe Bayan wajen shekara 500 da kafuwar daular ƙasar Hausa. Dama Bahaushe na kiran sarki da sunan Gogarma. Amma saduwar Hausawa da mutanen Chadi, musamman ƙabilu da kira Buduma, suka arsu kalmar sarki suka sa, amma Bahaushe Gogarma ne asalin sunan sarki. Shi yasa Narambaɗa ke waƙa yana cewa gogarman tudu jikan sanda maza a tsoron mai Hausa. Kenan gogarma ne asalin kalmar. Ga ƙa'idar Bahaushe, sarki naɗi aka san da shi, kuma naɗi kammalalle. Fadawan sarki wanda ke aiki ga sarki har sarki, jar hula suke sawa domin a ga jan aiki ko suna da akwai jar hula. Shi yasa yaran ƙasar Hausa wajen shekara 300 in suna wasa ana cewa kai ku daga ga ɗan sanda nan, ga ɗan doka nan. Suna cewa ba mu gudu sai mun ga nasara. Jar hula ba iko ce ba, ko rawani ba iko ne ba. Kenan da jar hula da rawani da su aka san Bahaushe. Kuma bayan zuwan Turawa, mulki ya fita a hannun Hausawa. Wannan ma wani babi ne daban za mu kai gare shi. Narambaɗa na jawo hankalin Alƙali Abu cewa abin da aka sani ƙasar Hausa, a yi wa mutum tara, a yi hukunci, a ƙare da shi, ba sai an ci shi ba, sai an wahala shi ba. Amma da Turawa suka zo suka ɓata tsarin Bahaushe, aka ɗauki a tara kuɗi da yawa a samu revenue, ya yi a yi tarbiyya ga mutane. Shi yasa Narambaɗa ke cewa Abu na Abu Al-Mustapha, in an yi sarauta mai yawa, an so a yi tara mai yawa, shi an ka rubuta ko ina kowa ya ji ƙarshen zamani. Yanzu nan zan shiga akan kafa sarautar Hausa. Ma'ana, yaya Bahaushe kafa sarauta? Sarauta ƙasar Hausa abu uku ce. Na ɗaya mai gida, na biyu uwar gida, na uku iyali. Daga mai gida ne ina shugaban gida, gida in ya bunƙasa ya ƙasaita sai ya koma unguwa, an kira mai unguwa kenan. Idan ya bunƙasa ya ƙaye ƙwarai, ya yawa ƙwarai, sai ya koma gari, an samu garin su wane. Idan gari ya bunƙasa sai a samu sun fara ita da garin su ma suka faɗa su, sai a kira wannan gari suka suna tunga. Idan tunga ta ƙasaita ta koma gari, ta haɗu da wannan garin kuma an samu me? An samu gunduma. Idan gunduma ta yi yawa, aka samu yan zuriya guda sun mamaye ƙasa gaba ɗaya kamar Kano, an samu ƙasa. Ita kuma uwar gida ita ce shugaban mata, ita ce shugaban kuyangi, ita ke rabon komai na gida, ‘ya'yanta ne manya wanda aka kawo bayan ta kowane sunan amarya har zuwa ƙarshe. Yaya kenan Bahaushe tsara sarautarsa? Ƙa'idar sarautar Bahaushe daga namiji take fitowa. Babban namiji shine uba, wanda ya haifa shine ɗa, wanda ya haifa shine jika, wanda jika ya haifa shine kama kunne, wanda kama kunne ya haifa shine takal hauɗi, wanda takal hauɗi ya haifa shine mi ta hakusheyi, wanda hakusheyi ya haifa shine
Ƙara lafiya.
Ina ƙa'idar Bahaushe, waɗannan gaba ɗaya suna da haƙƙi ga mulkin gida kuma suna mulkin gari. Kenan Bahaushe ya samu ƙa'ida ta sarauta wanda gaba ɗaya babu mai irinta. Ma'ana za a bi salsalar uwa da uba a kai shi. Ƙa'idar Bahaushe za a na sarki dole ya kasance ɗan sarki ne, ko jikan sarki, ko kama kunnen sarki, ko takal haudin sarki har zuwa ƙarshe. Kuma sarkin ana son zama ɗa ba bawa ba. Sarki ya kasance namiji ba mace ba. Sarki ya kasance mai gaba gaɗi wanda ya wuce tsoro bai, ma'ana ya wuce razana shi. Shi yasa Narambaɗa ke cewa sarki ne bai san tsoro ba, zuciya ta yi bata kan mai ba, yaro bai kai gare ba, ko ga uwaye mata.
Kenan za a samu sarki mai kwarjini, mai cika ido. Shi yasa Ɗan Ƙwairo ke kiran Narambaɗa, ke kiran Ahmadu Bello cewa namiji uban 'yan boko. Ahmadu Ahmadu mai tawakkali jikan mai saje. Kenan ana so a ci sarki a ga sarki. Ana so a ƙa'ida ga ta Bahaushe, in sarki baƙi ne a samu baƙi wuri. In fari ne a samu fari fes. In wankan dala ne a same da sifarsa. Sannan in yana da sifa da zati a samu zatin tsayayye ne. In dogo ne kasance dogo ne, kowa a ci dogo a ga dogo. In gajere ne a san an ga gajere, an kuma san gajere. An san mai cika wuri ne, mai cika ido ne, mai ban tsoro ne. A ƙa'idar Bahaushe, sarki sa yake a yi masa. Duk wani aiki sai dai a yi masa, domin mi? An yarda da shi. Shi yasa makaɗan Hausa ke cewa sarki ba ɗan tashi ka rama ne ba, giye tudu kayi wa yaro nisa. Ana son sarki ya yi fita, fitar ta sama dukkanin mutane. Wanda ganin sarki ana iya gane shi. Shi yasa Narambaɗa wani Ɗan Ƙwairo na ce wani ba Ɗan Ƙwairo ba, Sa'idu Faru. Yana yabon sarkin Maccido. Yana cewa dogon sarki yana da kyawu, ranar da an ka zo Daba ya yi kyau da riguna. Shi wanga ɗan gajere ku aje shi kun rabon dawo ya kai ma wanga dunƙule, ya kai ma wanga dunƙule. Da matuƙar wurin akwai mata har tuman gada ya kai. Ahmadu ya riƙa da gaskiya, Muhammadu Muhammadu kasanin gidan mai saje shirinsa yake. To ana son sarki idan ya yi magana ta tabbata gaskiya ce. Don haka nan yake cewa na hore ki gaskiya, bari tsoron ƙarya. Mai ƙarya munafuki Allah su ya ƙi. Har yau ban ga inda an kai mai ƙarya ba, amma ita gaskiya gari da mutane ta yi. Gari da mutane ta yi. In sarki ya faɗi magana ta tabbata, ba ta sauran tashi. Kuma in ya yanke hukunci, wannan hukuncin ba ya da filin gyara, mai neman beli ya maɗo a kai. Sauri za a gyara ta, da ya faɗa ta tabbata. Don haka duk mai neman beli ya maɗo alƙali akwai filin gyara, saboda haka in sarki ya magana ta zauna. Da ƙa'idar Bahaushe ba a nune sarki, ba a nune sarki baki a nune shi. Da an gan shi, tashi da yake, tashi ake tsaye, ba shi dai a girmama, duk ƙasar ce a girmama. Duk ƙasar ce a girmama, shi kaɗai ba. Duk ƙasar ce a girmama. Don haka, masu zaɓen sarki, idan suka zaɓi sarki, aka yi masa mubaya'a a ƙasar Hausa, za a tabbata sarkin da aka zaɓa wanda zai gada ya mutu. In bai mutu ba kuma ya yi hijira. In bai hijira ba, ba a san inda yake ba. Amma matuƙar sarki na raye, ko baya gani, ko baya ji, ko baya da hankali, shi ne sarki ila ma la nihaya. Ƙa'idar Bahaushe, ba a zaɓen sarki wanda an ka san yana da hannu ga kashe sarkin da aka yi mutu. Dole baya da hannu akan wannan za a zaɓe shi. In kuma an zaɓe shi, kowa dole ya masa mubaya'a ya bi shi. Kowa ya manta shekarunsa da muƙaminsa da iliminsa da darajar gidansu, ya dawo ya bi wannan sarkin. Don me? Don Aliyu na cewa, "Hey mutane, ku bar jayayya. Ku yarda da ikon Allah. Allah shi ka ba, da bai ya ba shi." Yace ku zo mu rufa mai baya. Akwai gaba na nan kuma ba duka za a haɗe sarki ba. Sai a rufa ma sarki gaba ɗaya. In an rufa masa baya ba duka za a haɗe sarki ba. In aka goyi bayansa, ya samu zama, ya samu mulki, to za a ga cewa ya samu goyon bayan ku, shi kuma shi aikin da ya dace. Ƙa'idar Bahaushe, sarauta ikon Allah ce, Allah ke bayarwa. Ba mutum ke ba kansa ba, da an zaɓe shi, Allah ya zaɓe shi. Don haka, makaɗin Narambaɗa ke cewa, sarauta banda nufin Allah ce, da ɗibar ta aka yi da ƙarfi, waɗanda na gaza ganewa, da sun gane haka nan da sun yi. Wani a dangar tuka uwaye ba duka ɗan sarki duka samu sarki. Ɗan sarki duka abba komi, ɗan sarki duka abba kowa, sannan ya tsire yawon ƙarya, ya san ba ya sarauta, sai fa shi kwannan gobe shi kwannan jibi, dangi na mishi Allah wadai. Baka magana ba ɓaci ta ba, amma tana ɓaci zaki. Gogar mantur jikan sanda maza a cikin mai Hausa. To, ina sai lura da jama'a cewa sarki na da mataimaka, mataimakan ko su ne sarakuna.
Waɗanda da aka samu na da hakimai yanzu su ne sarautar, domin nan muna cewa ai shi fa in babu agara ko babu ginshiki, ai ka san sai tude me yayi ƙarfi shi ba su ba. Na yaba ka da girma Audu kanan mai daga kan da musan kowa kai mun ka sani Sardauna ya ta uban kada kimshin Bello giyar Sardauna. Don haka sarakunan da aka naɗa, hakiman da aka ba muƙami, daga gare su har ƙasa ga fada wanda ke fadar sarki, haƙƙi ne gare su su kare martabar sarki da sarauta da garin da kowane. Ga ina tabbata muku, a ƙa'idar basarakewa na Hausa, ko da basaraken unguwa ne, bai kyautu yana cin abinci wannan kallon sa ya wuce haka ne, sai dai ya keɓe wani wuri ɗaya ya ci, ya ba wanda ke so ya bayarwa. To, ƙasar Hausa, saboda zaman lafiyarmu da kwanciyar hankali, bayan mulki ya shimfiɗu gaba da ƙasar Hausa, sai aka samu ɓullowan Fulani masu jihadi. Musulunci ya zo Kano kusan shekara 500 da wani abu, tun lokacin Ali ya shi ɗan tsamiya. Da Wangara suka kawo Kano, suka kawo musulunci Kano su 400. Akwai Ɗan Batta, akwai Malam Gwarzo, akwai Malam Ɗan Burja, suna da yawa, amma su 400. Aka shimfiɗa musulunci, musulunci ba su Hausa gaba ɗaya. Kenan gabanin zuwan Fulani ƙasar Hausa, musulunci ya yi kusan shekara 100 ko 200. Da suka zo aka jaddada musulunci, aka kafa sarauta, ba a saba masarauta Hausawa ba, ita aka yi. Amma kuma an samu tarnaƙi wurare dama. A Kano an samu tarnaƙi, a Sakkwato ma an samu, a Gobir, a Argungu ma an samu, a Kano. To ina son in lura da ku, bayan Fulani sun ƙara mulkin su, sai Turawa suka zo suka karɓe mulkin su. Kuma Turawa suka mai da Hausawa da Fulani duk ƙarƙashin su. Amma a sarara abin mamaki, har gobe Kabawa da Gobirawa suna tinƙaho da su masu mulki ne, suna nan da mulkin su, kuma suna ganin mulkin Fulani mulkin baƙi ne. Ai haƙuri, suna ganin mulkin Fulani mulkin baƙi ne. Don haka lokacin da aka zo nan Kano ko Kaduna, aka zo za a yi dawa, aka tsaro sarakunan da za a kira, an samu mai martaba Sarkin Musulmi shi na farko, Sarkin Kano, Sarkin Zazzau, Sarkin Daura, aka sa su gaba ɗaya. Amma mai martaba Sarkin Kabin Argungu aka maida shi na wajen 13 ko 33. Da makaɗin sai ga kenan sai an kira Bafulatani wajen 15, kana kira Bakabe ɗaya. Ya ce shi bai aminta ba. Kuma lokacin lasifika ɗaya ce, Bature ɗaya ke riƙe da ita. Bature ya ɗaukar zai karanta, sai Buda ɗan Talo mai taso ya riƙe microphone. Ga Bature, sarakuna kusa da ake kuwa da sarki na ne samana akan doki, shi ko ya rugo, makaɗi ne, mawaƙi ne da kaya na roƙo ya riƙe, ya zo ga tutar da ake bayani, kuma kawai lafiya ɗaya shi. Bature na ganin me ke aukuwa, sai ya kira Sarkin Argungu, don bai yarda cewa sarki na gaban sarkin sa. Ya ce sama an hana bindiga. Ya ce zaburo ka bin Bature ya san manya kai, zaburo ka bin Bature ya san manya kai, don sarkin bai wani sarki in ba Allah na ba. Kuma haka aka yi, wallahi bai ba kowa, kowane sarki sai dai baya gare shi. Kuma haka aka yi. Yake zaburo ka bi Bature in san manya ka bi, don sarkin bai bi wani sarki in ba Allah na. Kaga wannan ya nuna kenan har gobe Kabawa na ganin mulkin su mulki ne, kamar yadda Gobira ganin mulkin su mulki. To, duk da haka, a fadar Sarki Kanta akwai sarkin Fulani. A fadar Sarkin Kanta akwai sarkin Fulani. A fadar Sarkin Gobir akwai sarkin Fulani. Ina son in amfani da wannan dama In jawo hankalin 'yan uwa masu saurare cewa harshen Hausa ya samu ɗaukaka saboda sarautun da aka tsaida ƙasar Hausa na adalci. Ina son in tabbatar mana cewa Bahaushe baya zaɓen sarki sai zarumi, sai zarumi. Don haka Turawan mulkin mallaka da suka zo Afirka sun yi yaƙi da ƙwararrun mutane na Afirka ta Kudu, irin Zwangendaba, irin Zulu, irin su King Sobhuza da sauransu. Amma da suka zo ƙasar Hausa, an yaƙe su yaƙin da ba taɓa yin irinsa ba. A Kano an yaƙe su, a Sokoto an yaƙe su, a Gobir an yaƙe su. Ina tabbata muku, saboda yaƙin da suka sha a Sokoto, a wani gari mai suna Satiru, a shekara ta 1906, har Bature ya ɗebe ɗaman ba ya sun sake zuwa ƙasar Hausa. Domin sun kashe mutum 10,000, su kuma duk wanda ya zo a wannan yaƙin na Satiru an kashe shi. Da wannan yaƙin Satiru, Hausawan Zamfara suka ɗauki wasan da ake kira takai. A yi rawan takai, a yi rawa na nuna an ci Bature yaƙi, Bature ba kowa ba ne. A lokacin da Turawa yaƙi, waƙar da Turawa magabata ke yi ta lokacin, da malamai da mayaƙan Hausa, Sarki Musulmi ya aiko cewa su yi haƙuri, su aje makamai a yi sulhu. Suka ɗauki waƙa ɗaya, cewa Marafa ya daɗe bai zaka ba, Waziri ya daɗe bai zaka ba, balai da sara mai ɗan wayo, babban mutum da wandon yara, ku sa kiɗi maza zai mu gani, kwatan gida faɗa mun ka sani, ba mu san gudu ba sai dai a mutu. Haka kai tsaye ana kiɗan ganga, sai ta yi an kashe mu mun yi shahada, in mun kashe sun shiga uku, ko yanzu mun kashe Hilleri, mana ka Hilleri, daga ko yanzu mun kashe Hilleri. Allah shirda Annabi faɗi, mu kawo da hankali mai ƙarfi. Mana ga Turawa su zo da 'yan Ghana majiya ƙarfi, duk aka kashe su a wannan wuri. Kenan Bahaushe wurin kare sarki, tsaye yake a yaƙi da shi. Ai yaƙin baki, ai yaƙin makami, amma ba za a kai ga sarki ba. Domin sarki shi ne asalin mutane, shi ne tushensu. Bari in taƙaita muku. Akwai sarkin Gobir da ya mutu. Wajen wata 5 ba gane ya mutu ba. Wata 5 ba sai ya mutu ba. Sarkin Gobir. Wata 5 ba sai ya mutu ba. Yana bisa kujera, an bar shi nan, an dinga sa mai smoke, an yi komi da komi, baya wari, sai a zo kuma a gaisa a wuce. Don me? Don kar Fulani su gane sarki ya mutu farkon da yake. Har sai da an ka naɗa wani, wanda aka naɗa shi ma ba a gano wani ya mutu ba, an ce yau kai ne mai Gobir. Kenan Bahaushe ga sarautar mu, mun gadi rufin asiri. Sarautun mu akwai na ɗiyan sarki, akwai na bayan sarki, akwai na fadan sarki, akwai sarautun cikin sarki. Sarautun ɗiyan 'ya'yan sarki manya ne wanda za a ba su mulki na wasu garuruwa ko wasu wurare a cikin fada. Na bayan sarki kuwa za a ba su tsaron wurare muhimmai, sai dai nan zai yi bayani. Don an ce mutum bawa a ƙasar Hausa bawan sarki ne, akwai fasarori 15 sai an bi su. Ba kawai bawa ba ne. Akwai wanda shi da kansa ya aminta ya saka kansa ƙasa ya sai zama bawan. Akwai wanda zuwa ya ƙasar baƙo ne aka ba shi gona ya noma ya zama shi ne bawan gona. Ana tare da ni kuwa? Akwai wanda sadaka ta haife shi bawa ne amma kuma yana sarauta. Akwai wanda tsinto shi aka yi bisa hanya ba sai 'yan uwansa ba, aka riƙe shi aka mutunta shi ya aminta dan bawan sarki. Akwai wanda sawo shi aka yi a kasuwa domin shi yaƙi ya aminta da ƙarshen bawan sarki. Akwai wanda suna ne kawai bawa don a yi ranar Laraba don haka zama bawa gaba ɗaya. Kamar wa? Kamar Bawa Jan Gwarzo, ai ba a yi Laraba ne kiransa bawa. Bawa Jan Gwarzo, ai ba a yi ranar Laraba kiransa bawa. Kuma ƙa'idar bayi a fadar sarakunan ƙasa Hausa ba shi ne ƙa'idar bayi a fadar Indiya ba, Indiya ko Ingila. A ƙasar Hausa, don an ce mutum bawa yana mulki, yana sarauta, yana da iko irin nasa. Sai mu ci gaba cewa su Hausawa, sarakunan Hausa, yaya suke ji ga mulki, yaya wanda ake mulki ke ji? A ƙa'idar Bahaushe, in dai mutum ɗan sarauta ne, to yana buƙatar ya sarauta ko da a sakan ɗaya ne kamin mutu.
Shi yasa nan ake cewa kowane ɗan sarki son shi kai shi zan sarki, sai in ba ta samuwa ta tabbata ko ban faɗi ba, in gandu ya samu ya shiga mana. Ibrahim na gudaguri mai shinkahi bajin zage mu dai Allah shi wannan. Kowane sarki burinsa ya zan sarki. Don haka nan nake ke ga wani Buhari, wani wazirin sarki, ya ga cewa yunkura ɗan sarkin da kaga bai koma sarki ba, bai fashe haushi ba. Shi kuma sarki abin da ke buƙata ya dai kai ga gadon gidansu, ko da ya tsuwa, ko da yau ta ƙare. Wanda ake mulki ƙasar Hausa ba ya da abin buƙata ya sai sarki. Sarki ne gaba gare, sarki ne dama, shi ne hagu. Ma'ana ya kama mutuncin sarki, ko faɗan sunan sarki aka yi zai mutunta shi. Bahaushe baya kiran sunan sarkinsa, baya ce mai Umaru ko Hassan, sai dai sarki wani. Sai kalmar ta gabata, sarki wani. In an sami kalmar sarki kenan an mutunta shi. Ɗan sarki ba a kiransa ɗan sarki, sai dai Daudu. Daudu shi ne ɗan sarki. Amma akwai kalma mai muni yanzu kuma, ɗan daudu. To jikan sarki shi ne ɗan daudu. Jikan sarki. Don daudu shi ne sa'ai ma ɗan sarki mai sa'ai, to jikansa aikon sarki aikon jikan ɗa. To jikan sarki shi ne ɗan daudu. Dama wannan ɗan daudu aka samu da baya na kasance ta cikin ƙasar Hausa. Ai aƙida nuna cewa ga ɗa ya zama lalatacce bayan an kashe ragon suna. Daudu da haƙuri, ƙaddara ce Allah ya ba kowa ba. Kenan wannan ƙaddara ce ta abu mutane da baya samu ɗan daudu. Amma ƙa'idar Bahaushe baya son komai alamu da mata. Komai kama da mata Bahaushe baya da. Shi yasa ƙa'idar Bahaushe ma ba a sa sarki ma'adu. Ma'ana sarki mai maganan mata ba a sa shi. In an sai na murya irin ta mata ba a sa shi. Don mi? Haƙƙin Bahaushe ne a kare 'yancin mace. A kare ta. A kare abin ta haifa. Don haka mace ba ta kare mace. Sai kun yi haƙuri, na mai da ƙari gaba ɗaya ga mulkin maza. Kuma haka sauran take. Mun san akwai sauran Daura ma, a Daura an yi Daura wajen 20 da wani abu. Mun san a Zamfara an yi Yargoje wajen guda 10 wani abu. Mun san a Maraɗi an yi Inna, su ma suna da yawa. To wannan gaba ɗaya sarautun mata ne masu hulɗa da mata, ba a zo yaƙi ba. Shi kuma Bahaushe in an ba mutum sarki, babban abin da zai yi shi ne farko ya shirya yaƙi, ya tabbata ƙasarsa a zamaninsa an ci wani yaƙi, ko a zamaninsa an kwato ta ƙasa. Shi yasa akwai sarautu guda biyu da masu yin faɗe su, kuma ya haƙuri ba mu da su, amma mawaƙa sun kawo su. Kamar sarkin ɓarayi. Mu ba mu sarkin ɓarayi. A mu ƙa'ida ba mu sarkin ɓarayi. Amma in ɓarayi suka taru ta tsakaninsu, suka sa sarkinsu babba ɓarawo, to can gare su. Amma Bahaushe bai gaji sata ba. Ba sarkin ɓarayi. Ai ko na zaki da ya tuba wurin Gambo, Gambo ya ce masa ko ya tuba ya aikin banza. Ya ce ɗiyanka ba dole sake ba. Don mi? Don ubansu ɓarawo za a ce mishi. Ya ce wai misa ya tuba? Ya ce in dai ka tuba don Allah ne, ka tabbata ba ka zama sarkin musulmi. Ya ce in don kunya ka tuba, don kayi kunya ka yi sata. Ya ce ai ka gama kunya tun da yawa. Tun sanda da kana yaro matashi. Ya ce don me? Don kowa suruki ne ya ishe mishi. Tare da yan kwa an tsare shi. Ana mishi kuwa. Ya ce ya gama kunya duniya ga. Ya ce wata kunya za ka ƙauna, za ka tsoro, da za ka yi bakin bawa da Sokoto, ko gama sarkin musulmi. Ai dole da ya ji haka san kunya ta ƙare, sai daga tsalle ya fara zaune. Ya ce ayi ruri ga mijin kudu. Ta yi tuba, ta tashi yanzu mallami da zagon doka ga kai ne ya aza hoda, ya yi gazal ba ta batun sallah a kai ba. Kenan wannan ya nuna ƙa'idar Bahaushe ba mu da ɓarawo. Ba a sa ɓarawo. Ai ko Muhammadu Inuwa da aka ce wai shugaban ɓarayi ne, shi abin can gare shi. Amma mu abin so namiji sarki zama namiji. Ai da aka sa sarkin ɓarayi shi ma ga sarki ne cikin saraki da babu shawa, amma da aka sa shi yaƙi sai maza sarakuna. An ba sarkin ɓarayi, amma da aka ce a zo a iske wanda ciyo a kashe shi, a karɓa kuɗinsa. Da ya iske Muhammadu na sai sarkin ɓarayi, ya ce masa ka zo ka kama wani ya buwaya. Ya ce ya yi sabo ya sauta kai ƙasa, da wasa wasi na ta ne. Ya ce ka tashi ka iske tsoho Abin da nake so a gama da shi yau. Ya ce in ka shirya na bin ka ba, in baka shirya na ba fasa, in ka bi tsoho ya kashe ka, ko akwai ka da saura ban tsayawa. Shi ni ka bi don ba ni bin ka, ba ni hukun gawan matsayaci. Amma da yake sarki ne a wani lokacin kuma sarki mara gaskiya, marasa gaskiya. Sai ce ka dai ji gamu. Ai da dai ji kana waƙa ɓarayi a ce mai kuɗi ya taɓa ka, ba a samu ɓarawo wanda ya taɓa shi ba, gara a koma ƙetaren mu a ce ma uwata babu raina. Ka taɓa tulu ka zuga ni na taka a tsoho ya kashe. Kenan sarki, sarki na asali sai dai a mutu, ya wuce gudu. Ya wuce gudu. Wa ke hana masa gudu? Fadawansa. Wa ke hana masa gudu? Magoya baya. Wa ke hana masa gudu? Ƙasarsa. Sai jawabi na ƙarshe.
Allah ƙara lafiya.
To, sai a sarauta, Bahaushe na bari ya kauce ma wuta, ba a sa sarki wawa. Sarki dole ya zama kan yake kallo. Don da aka da Ibrahim na gura guda ɗan shekara 10 na abu ba sarauta bai ko da aure. Amma na bai ke cewa munafukai ku bi sannu kan shi ka gani yana gani kan. Ai da ya zo Ƙauran Namoda lokacin da aka na Malam Aisha da yake malamin zaure ne. Cewa gidan ga mutum huɗu ba sarauta. To a saurara a ba sarauta ƙasa Hausa. Ya ce mutum huɗu ba sarauta. Da Sambanto da Satoto. Ma'ana wawaye guda biyu kenan. Shi wanga na uku ƙazami, na cikon na hudun su hawa'i. Sambanto shi ne sha hura ta zuba a cikinsa. Ya kira Satoto ya ce har da kuda shi ne ga hura ga kuda, ya ce har da mai kuda a cikinsa. Satoto sa kibiya harbi. Kenan su da suke wawaye ne. Don haka ba a naɗa sarki wawa a ƙasar Hausa. Kuma ƙa'ida ce ga Bahaushe, ga basarake, sai ku bani izini in dubi sarki yanzu. Gaskiya akwai Narambaɗa ce in baka labari, akwai mutum shida ba a gama lafiya da su. Ka kiyaye da su. Ya ce, sarki ka ga mutum shida babu mai zaunawa lahiya da su, wanga azuji, wanga butulu, guda ashararu, guda maɓannaci, wanga guda tsohon munafuki, akwai wani na nan mai ƙure mutum, ya ci maza, ya kwanshi na shirye, gam da arai, sarkin tudu. Ya ce mutum shida ba a gama lahiya da su. A nan, azuji shi ne mai ƙiran ƙarya. Mai ƙiran ƙarya ba a gama lahiya da shi. Butulu shi ne betrayer. Duk abin da aka ba shi baya gode ma Allah. Wanda a zo ga guda ashararu wanda bai da komi da muhimmanci. Komi da ke wasa. Guda maɓannaci. In an ba shi kuɗi ya wurin caca. In ba wurin caca yana wurin abin Allah sawaka. Ana ta biya da kuɗi, ya ce wanga guda kuma tsohon munafiki. In munafiki sabo ne ana zama, amma in ya tsoho cikin abin nan. Ya tsoho cikin ba ga malahari. Ƙarshe Narambaɗa ta magana, ni kai ina ganin wasu ne amma su yafe ni. Ni ina ganin yan jarida yake. Da ya ce akwai wani na nan mai ƙure mutum, wa ƙure mutane. Suka mai tambaya, me aka kaza, aka kaza, aka sai an kai har ƙarshen mutum. Ya ce to waɗannan mutane guda shida ba a gama lahiyar su. Allah ya sauka muna. Sai mu ci gaba. Akwai babu shi ta mai suna yaƙi mutum gaban sarki ne. Wato akwai yaushe a matsayin ɗalibin Hausa ina son jawo hankalin ɗalibai 'yan uwana cewa duk sarkin da aka yi a Black Africa, a ƙasar Afirka baƙar fata, babu sarakuna masu makaɗa sai sarakunan Hausa. Ba fada da ba makaɗi. Mawaƙa na yaƙi ne, mawaƙa na sana'a ne, don haka Bahaushe ya fi kowa tasiri a duniya. Har da maroƙa da kyau. Jama'a kula, a duniya da muke cikin fa, muna da ƙasashe 99 a duniya. Ƙasashe 99. Muna da harsuna 700, 7,500. A Najeriya kawai muna da harshe 536. Amma cikin harsuna 7,500, Hausa ce harshe na 11.
Muka gani da harshe na 11. Shi gidajen rediyo aka mallaka duniya masu magana da harsuna na duniya na Afirka, Hausa ce ta ɗaya. A Amerika kawai akwai gidan rediyo 22,000. As of last month, akwai gidan rediyo 22,000. A Afirka gaba ɗaya akwai gidan rediyo 8,700. Amma in ka haɗe su gaba ɗaya, gidan rediyon duniya da ke magana da harshen Hausa wajen gidan rediyon duniya guda 46. Kenan Hausa dole ne, ba ko ga harshe ba, ko ga ɗabi'a, ko ga sutura, ko da kamala. Kuma nan tunda sarakunan Hausa sun mamaye ko'ina, su kaɗai masu sarauta, za a ga hatta da mawaƙin Bahaushe sai ka ji babu irin sarkinsa. Sanda Aliyu Ɗandawo, uban Aliyu Ɗandawo, uban Sani Ɗandawo, aka kore shi ya koma Yawuri, ya ga mai Yawuri. Ai waƙa da muke, mai Yawuri bangon duniya, Abdullahi sadaukin maza, Allah ya yi ma ɗaukaka da kowa ba shi da ita Hausa da su. Ma'ana Allah barka duk gaba da duniya ba mai shi. Kenan da sarki Yawuri, hatta da sarkin musulmi, hatta duk mai sarakuna a ganin Ɗandawo ƙasan mai Yawuri. Kamin ya bar Yawuri, ya yi wa Sama waƙa, sarki Sama, wanda aka fita ne koma Madu. Ya yi wa Nabame waƙa, wanda shi ya kafa Argungu. Bayan Fulani sun mamaye wuri, Nabame ya zo kore su, ya kafa Argungu. A saurara a ji mi Ɗandawo ce ma Nabame. Ai, ba ku. Ai, mu ɗaliban Professor Abdulkadir Ɗangambo muke. Don haka ya hore mu duk abin za mu faɗa mu kiyaye mu haɗa shi. Allah ya gafarta mana kuma Allah ya ƙara masa ilimi, ya ƙara masa lafiya. Yana cewa in hadari ya taso, cikin iyawar Allah, gizagizai suka zuwa su taushe kaifin rana, mutane wawaye duhu, Nabame wawaye duhu, ya yi wa Allah hitila, ya kaɗe Torankawa. Gudunmuwa kwanta ka ishe shi ya sha kaifi. Mutum guda ya fi gaban mutum 1000. Magabata abin da sun kawaɗi, ai mai da faɗi banna na. Shugaban tahiya sarkin Kabi mai Sudani, ida marin lugga ɗan Yakuba sa gurfani. Kina nan a ganin mawaƙi bayan sarki babu wani sarki duniya. Ina son sarakuna kuma ku ɗauka cewa bayan sarkinku kowane sarki baya yake. In kun ɗauki haka, cikin ɗan lokaci kaɗan abin da ba ku yi zato ba Allah zai kawo shi. Allah zai ɗaukar da wannan fada yadda ku yi zato. Zai ba ku mutunci yadda ku yi zato. Kuma Allah ya taimake mu. Sai to, a ƙarshe, ina son in faɗi sakamakon da cikin wannan takarda. Kuma ina ba malamai na haƙuri da 'yan uwa. Takardar nan gaskiya shafi 59 ne. Kuma na yi ta musamman na sadaukar da ita ga Sarkin Hausawan Afirka da malamin malaman Hausan Afirka, Abdulkadir Ɗangambo. Kuma ina fatan duk wani gyare-gyare da ke akwai a turo man, cikin sati ɗaya za mu sake tsara ta a buga ta a matsayin littafi kamar yadda aka buga da BBC. Domin tana a hannunmu, mun ji abin da ke aukuwa ƙasarmu, mun ga abin da kuma muke iya yi. To a taƙaice, ƙasar nan ta Hausa, Hausawa ke da abinsu. Wanda ya zo ciki ya zo cin albarkar Hausa ne kuma baƙonsu ne. Bahaushe yana sha'awar zama da mutane. Shi yasa daular ƙasar Nufe ta rigayi daular ƙasar Hausa kafuwa, amma Hausa sun fi su kaza kaza. Daular Oyo, Yarbawa suna ganin cewa daga sama Allah ya kaɗo su. Daga sama ya zo ƙasa aje musu, amma ga shi nan Hausa sun fi su tasiri. Yau Turawa da mutanen China da mutanen India da ke ganin sun bunƙasa, yau gaba ɗaya an komo ƙasar Hausa ake kasuwanci. Ko an zo Najeriya, Kano ce cibiya. Kano ce cibiya. Don haka da nuna kira wanga taro na Sarkin Hausa a Kano, in bai zo ba, kamar ya yaudari Hausa. Don a Kano ne kuma za a sake wani taro na tabbatar da ma'ana sarautun ƙasar Hausa.
Don haka nake ganin haƙƙi ne gare mu ga wannan masarautar ta yi mana tsayin daka ta ga an mai da koyar da Hausa cikin Hausa. Ku tuna, shugaban ƙasa Buhari kamin ya sauka ya samu doka hannu cewa a koyar da mutane cikin harshensu. Gaskiya da Yarbawa da Ibo da Kanuri kowa ya kai ya gabatar nasa, Hausa kai mu gabatar ba. Kuma in ba ku manta ba, da Babangida da Shagari da Sani Abacha da Abdulsalam da wani shugaba kuma Sardauna, Abubakar Tafawa Balewa, dukkaninsu gaba ɗaya Hausa suka karanta. Don da Hausa akwai musu boko primary service. Kuma shi shugabanci wannan ƙasa babu digiri, babu diploma, Hausa karanta. Don haka mu yi tsaye a mai da koyar da yaranmu har cikin Hausa. A koyar da yaro ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, amma ya ga alamunsu kamar da koyar ma Turawa. An ce ɗaya, ya gane ɗaya ce. A ɗauko dabara ce ɗaya sanda, ya gane sanda ɗaya ke. An ɗauko biyu a ce kaga biyu, a ce lauje, ya ga biyu ke ko. A ɗauko ka ɗauko ce mai ga manjagara, bai gano ba. In an kawo huɗu a ce to kaga huɗu, a ce to ita wannan huɗu agwagwa. In an kawo biyar a ce mai inkwa, ko ba inkwa ba ne? In an kawo bakwai a ce mai ƙota. In an kawo takwas a ce mai gajeruwar mace. Takwas gajeruwar, ko ba gajeruwar?
Ƙara lafiya.
Ai ko su Turawa wurin tambola an ce eight, sai ce mi one short lady. Saka one short lady. In an ce 22, sai two dash in the water. Sai a koya ma yaro abin da zai riƙe kai, zai iya ganin hoton abin, shi da ilimi. Wani malami, Allah taimake mu, wani malami na primary school ya ce, me ake kiran namiji malami idan ya zo? Suka ce, "Good morning, sir." Ya ce mace bai na za ka sa aka ta komi kowa bai gane. Can wani yaro mai basira ɗaga da hannunsa. Yaron sunansa Ɗan Dare, na yi paper a kansa. Na yi paper a kansa. Sai ce, duk ba ku gane sunan mace ba, don haka Ɗan Dare mare su ɗan dare na yawa kuma mari ɗaya. Tun yana mari sai ya haka da hannun ɗaya ƙari. Ya ce gaya musu ɗan iska. Can sai ya tunani an zo ga min. Me ya kira malamin? Ya ce, "Good morning, sir." Ya ce da kyau. Ita mace ce, "Good morning, nage."
Ƙwarai kuwa.
Ya ce, "Good morning, nage." Ya yi kure. Shi aka "Good morning, sir," ko ba sir aka ce ba? Shi kansa malamin bai iya Turanci ba, da ce "Good morning, sir." Sai "Good morning, sir." Shi ba ce "Good morning, nage."
Haka ne.
Da haka nan da za a koyar da yaro da harshen da yake gane na uwa, sai a huta da fitina. Sai a waye gari malami na koyar da yaro karatu, malamin ba Turanci, yaron ba Turanci, yaron babu Hausa, malamin babu Hausa. Ba a iya Hausa ba, ba a iya Turanci ba. Kuma wajen shekara 55 Aƙilu Aliyu ya kawo wannan matsalar. Ya ce kai ne, yes, I see, hello, good morning, wai ga Bahaushe ba ya yin Hausa ko? Kai ne, yes, I see, hello, good morning, wai ga Bahaushe ba ya yin Hausa. Me ya sa duniya? Da me za ka yi tinƙaho ka buga gaban ka in ba da harshen gidanku ba? Ai sai tsuntsu kamata ya yi da shi, ya yi kuka, ya yi irin na kakanninsa can mai nisa. Faufau, ba ka ji ummi? Faufau. Ba ka ji, ba ka ga mai yare ba, mai nuna ƙi ga kininsa sai mu Hausa. In har akwai biyu masu jin Turanci, kuma ga na uku cikin su 'yan Hausa, in har na ukun ba ya jin Turanci, biyu ne na tare shi suka ƙi Hausa. Don me? Don me za mu ƙi Hausa? Me ya kai da bai fi harshen Hausa? Turawa sun kashe kakanninmu, an kakkashe su, an yi fitsari a kaburransu, mu ce kuma sai mun riƙe harshen su. To jama'a, gaskiya a sani, harshen da kawai ke da kishin ƙasa wanda ya buwayi Afirka shine Amharic. Amharic harshen Ethiopia ne, shi kuma bai da kishi irin namu. Don ƙasar Ethiopia ta ba harshen Larabci shekara 1200. Harshen Ethiopia Amharic ya ba Larabci shekara 1200. Sai da aka shekara 1200 ana yin sa kamin Allah shi Balarabe. Kamin Allah ya Balarabe sai da aka yi Ethiopia aka shekara 1200 ana magana da harshen su kamin a yi Balarabe. Shi yasa alphabet na Ethiopia ma 345 ne. Abata abata da kala mana 345 ne. 345.
Kuma malaman tarihi suka bincika ƙasar ta Ethiopia, gano asalinsu. Bincike da aka yi watan da ya gabata, Google, watan da ya gabata, an ce ɗan adam ya shekara miliyan 5 a Ethiopia. Google, miliyan 5 ɗan adam akwai ɗan adam a Ethiopia. Shekaru miliyan 5. Shekaru miliyan 5 akwai ɗan adam a Ethiopia. To da nan ne zan roƙa ma wani gafara a taimake ni. Dan masanin Kano, Allah ya gafarta masa. Kun manta ya ce asalin Hausa daga Habasha ne? Ko bai kawo na hasashen ba? To ko ya yi gaskiya ko kuma ya kan kure, wannan magana tana ƙanshin gaskiya. Cewa akwai mutanen Ethiopia shekara miliyan 5, in an dubi siffar mutanen Ethiopia da bokancinsu da maganinsu, an musu irin na Bahaushe. Ni gaskiya da ji Addis Ababa na ga wani boka na alko ina shekaru. Na zo interview da shi da ƴan wuri ga hannu da sanda suna ba ko dubi na ba shi na barazana. Ni na azama ina shekaru. Yana barazana da ni, da gani ka ga Bahaushe. Na yi masa ‘yan tambayoyi. Na ga ya daura layu kunkurunsa. Ya ce a sunan wannan wuri nasu Makonkwas. Wannan tsara suna Makonkwas. Ni ba shi kiransa. Ya ce Makonkwas. Na ce an gama da Makonkwas. Ana maka kare kawai Makonkwas. Ke ne Kwankwaso. Na tambaye shi abubuwa, na ga hannun rigarsa. Na ce me sunan riga gaba ɗaya? Ita riga gaba ɗaya ta riga. Riga. Na dubi me yasa ka sama'u? Sai ce a'a, giza-gizai ne suna kiransu damina. Damina. Suna kiran girgije damina. Ƙasa wurin da babu kowa, ba a noma. Inda ba a noma ga wani kiransa ƙasa. Ƙasa, kamar ƙasa ta mu. Don haka biri ya yi kama da mutum. Yadda harshe ya daɗe har ya mutu yanzu, kuma su kaɗai ke rubutu ne nasu. Ya da kyau don Allah duk wanda kyau ya taimake mu a tilasta karatun Hausa a fara a Kano. Dama Kano jalla ce babbar Hausa. Duk abin da aka fara a Kano, inda ya kawo harshe ne ko addini, zai ci gaba. A fara a Kano.
An fi ka.
Kenan kuwa. Kaji haɗa Allah saka da wuri. Wannan kirarin Kanawa ne, saboda haka ni Basakkwace ne. Na kulle hannuna. Amma zan ba ta amsa da amsar da malami na ya bani, Professor Abdulkadir Dan Gambo.
In ka isa ɗan Kano, gaya mini ƙofofin Kano.
To da kyau.
Takan saka takan gadon kaya duka.
Shi yasa Wani mawaƙi Sakkwace, a ina zuwa. Wani mawaƙi Basakkwace ana kiransa Bawa Sha'iri. Ya zo Kano, ya yi wannan doka da kaya, ya ce kalla babbar Hausa, ko da mi, ko da mai ka zo an fika. Makaho ne ya ce, wa ke kira ne? Ya ce ni, ya ce na zo da Hausa. Mu je, ni Basakkwace ne, in cike ka. Aka kai shi Mudi Sipikin, ya gama da Malam Mudi, Allah ya gafarta masa. Aka kai wajen Aƙilu Ali ya murje shi zama guda. Aka kai shi da Garba ABC ya gama da shi. Kanawa wayo gare su, hankali gare su, da cewa to a taru a sauri ɗaya za a taru. Aka ce to sai mun kare da wannan Basakkwace, kare tona mana asiri. A samu wanda zai fuskance shi ya gama da shi zama ɗaya, kar a sake taro kasuwa a yi da shi. Sarki Sanusi sai ce a haɗu, aka haɗu garkarsa, aka sa lasifika, aka kira Yusuf Kanti Isa, aka ce idan ka je za ka yi waƙa ka ƙare da le, sai a doke shi. Don kalmar Hausa mai ƙare da le yana da wuya. Bawa ya zo da niyya yi waƙa, ko da ya zo yana tsaye a tarko waƙa, sai Yusuf Kanti zo. Su kada sun manta Yusuf Kanti shi ma Basakkwace da ɗan Isa ne. Bawa tun bai shirya ba, ga ya tsaye ya zo kawo Kanawa yaƙi, Kanawa suka ci shi. Yusuf Kanti ya mishi cewa, kai Bawa Asha'iri, ina maka tambaya, don na gane ka aboki kan kawaye. An kan tambaya, ya ba da ansa da miti ɗaya ya faɗi. Kuma kada a yi kalma ko guda. Ki ta yi gani nan ko tambaye ni abin da duk daga tambaya da yanzu ga ni a shirye. Ba kada tambaya. Ko ka gaya mini daga nan birnin Kano, shi mil guda nawa ne zuwa Ƙaraye? Sai da ce Ƙaraye. Ƙaraye, an gane ko. Makaho ya shiru, bai san Ƙaraye ba. Ya ce mil ɗin zuwa Ƙaraye ni ban san su ba. Bisa wagga amsa sai mu ce mun janye. Ya ci ko bai ci ba? Ya ci. Ya sake tambayan Bawa, wai me ya samu nan dawaki za mu hau?
Kai Indiyawa ko su hau giwaye. Ita bisa gaskiya dajin su giwa ke da su. Mu namu dajin babu sai zomaye. Ya tambaye shi, sake tambayarsa. Wai me yasa in an ka ce wa marowaci, "Kawo tuwo mu ci," sai ya ce, "Na cinye"? Ya ce, ka san bahili wanda ba ya rabuwa, matarsa ma zai ba ya ce, "Tafi ɓoye." Ya sake tambayarsa, ya koma Kano a nan. Ya ce, ‘yan kasuwa sun samu riba mai yawa, shi ya fi murna ko dai angwaye? Wani ɗan kasuwa da angwaye murna. Ya ce murna ƙwarai na can wajen ‘yan kasuwa, amma ta dahir na ga mai mangaye. Abin da manga Sakkwatanci kitso. Ma'ana kitson mata, wanda ke da mace mai kitso shi ke da murna fiye da mai kuɗi. Ya ga abin ya saka tambayarsa, ya ga cewa an sa kana da cewa su ba san mangaye ba. Sarki Sanusi ce shi ya sani, jam'in manga, mangaye a Sakkwatanci. Ya tambayi wai me yasa mata idan suka haifi ɗa, kamin ya girma suke ta tsoron maye? Ya ce bisa gaskiya ɗan da shiga rai ke da shi. Ai shi ka sa wasu haddasa lawaye. Kana ta bai lawaye? Sarkin zuciya jam'in laya ta Sakkwatanci lawaye. Dole da ta bai ta ƙarshe. Ya ce wai me sa baƙar mace kyanta ko ya kai ina ba ta fice matuƙar akwai jajaye? Na bar ansa nan bari ko a ba su ne shi. Sai bawa ya ba da amsa, ya ce ka san farar mace kyanta jan fuska yake. Wane mutum in ta sako kandaye. A ne sakan duko? To in ta sako, ta san abin wuya ke.
Eh, ta yi kwalliya.
Eh, a nan na yi sarƙa, ai sarƙa da ba ta zo. Malam, ai sarƙa ba Hausa bace, kalmar Urdu ne. Urdu suke da sarƙa. Mu babu da mu sarƙa da muke ji ba irin ta bace. Kaca muke da shi, da saƙawa. Shi Hausa suka tana. To, a nan kamar yadda ce ina godiya ta musamman ga sarkin Hausawan Afirka. Musamman ina godiya akan taimakon da ya yi ya naɗa malamina, malamin malaminmu, ko malamin malamanmu, Professor Abdulkadir Ɗan Gambo a matsayin sarkin malaman Hausa na Afirka. Ni ma da yi gyara, na ga mafi yawan mutane na turo min saƙo suna cewa suna godiya ga Ɗan Masanin Hausa. Ya ce Ɗan Masanin Hausa an yi kure. Don muna da kaka Ɗan Masani ba a kamar sa, Allah ya gafarta masa. Ba a ko kamar sa. Ni an ba su ce akan matsayin Ɗan Masanin Malaman Hausa. In an ce Ɗan Masanin Malaman Hausa ne kenan, ɗan malaman Hausa nake, ba nake, ɗan su nake. In an tambaye ni, zan tambaye su ba ni amsa. In ba su ba da amsa ba kuma in shiru a bakina. Jama'a, na yi godiya ƙwarai ga ta da aka yi mini, kuma ina fata wannan masarauta Allah ɗaukaka ta. Alhamdulillah rabbil alamin.